Wallahi ka saki kowa ka kama manza. Duk wanda ka riƙe, ranar kiyama sai ka yi nadama. Wallahi ko addinin Annabi Musa ka riƙe, ko addinin Annabi Isa, a wannan zamanin aka je lahira, wallahi sai ka yi nadama. Kai, bari ka ji, Annabi ya ce ko Annabi Isa ya dawo duniya ko Annabi Musa yanzu, sai dai ya bi ni, bai halatta shi ma ya bi karatun kanshi ba. Na kan Annabi Isa ya zo ƙarshen duniya, Ƙur'ani zai bi da hadisi. Injila an aje ta, an soke ta, Allah ya ba da dama an wargaza al'amarinta. Alƙur'ani shine littafi fantastic daidai da wannan zamanin har duniya ta tashi. Saboda haka jama'a, wannan shine Annabi fa. Duk wanda zaka bi ko wala ranar kiyama ba yatsa ɗaya ba, duk yatsunka sai ka cinye su. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Duk wanda yawa manzan Allah abokin tarayya a wajen biyayya, ranar kiyama ba yatsa ɗaya, duk sai ya ciza yatsun shi, kuma wallahi aikin banza ne, sai ya tafi wuta. Na haka yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu a wajen bauta, haka manzan Allah yake wahdahu la sharika lahu wajen biyayya. Karanta Sharhul Aqidatu Tahawiyya, Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi. Saboda haka jama'an musulmi, kun ji manzan Allah ya gaya mana duk abin da zai faru har duniya ta tashi. Duk sharri sai da ya faɗa, kuma ya ce ga maganin shi. Duk alheri sai da ya faɗa, kuma ya ce ga yadda za a ci moriyar shi. Wannan shine manzan Allah. Wa ya kai shi? Wa ya daidai da shi? Babu, ba wanda ma ya kusa da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.